Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, zancenmu na yau zai tashi kan haƙƙul jar, shine hakkin makauci. Hakkin makauci. Addininmu, addinin Musulunci, addini ne mai tsari, addini ne mai tsafta, addini ne wanda ya ba kowane mutum hakkinsa. Addinin Musulunci bai bar kowa baya ba, addinin Musulunci bai rena mata ba, addinin Musulunci bai rena yara ba, addinin Musulunci bai bar kowa ba, iyaye, ‘ya'ya, maza, mata, har makauta, duka addinin Musulunci ya ba kowa hakkin shi. To yau muna son mu zaƙalo game da hakkin makauci akan makaucinsa, ko kuma idan aka ce makauci, su wane ne makauta? Yauwa, Allah ya sa mu gane. Na farko, Allah yana gaya mana a cikin Kur'aninsa mai girma, qala Allah ta'ala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Allah ya ce mana, ya ce wa'budullah, ku bautata ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa shi da komai, ka ku haɗa shi da kowa. Farko kamin Allah ya gwada hakkin wani kan wani, to yana gwada hakkin shi shi farko. In makaucinka yana da hakki kanka, ashe hakkin Allah farko shine a kanmu. Shi yasa Allah ya ce farko wa'budullah, ka bautata ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ka hada shi da komai. Wanga shine hakkin Allah akan bayinsa. Kaka hada shi da komi, kaka hada shi da turu, kada ka hada shi da boka, kake hada shi da laya, kake hada shi da guru, kake hada shi da wani zoben da wani ya baki kisa, kake hada shi da wani igiya, kake hada shi da komai. Bautata ma Allah sansa, yadda da Allah shi kaɗai, ciwon ki shine, mutuwa shine, rayuwa shine, samu shine, rashi ma shine. Wata ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tafiya, in ji abin nan, shi da sahabin shi Ma'az, ya ce muna tafiya tare da Annabi, mun kawo kan abin hawa, ina bayan shi, sai ya kira ni: "Ya Ma'az." Na ce: "Labaika ya Rasulallah." Ya ce: "A tadri haƙƙullah alal ibada?" Ya ce: "Ka san haƙƙin Allah akan bayinsa?" Qultu: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ya ce: "Allah da manzonsa kawai suka sani." Ya ce hakkin Allah akan bayinsa, Annabi ya ce mai: Allah tushriku wa Allah tushriku bihi shay'an, kada su hada shi da komi. Hakkin Allah akan bayinsa kenan, kada su hada shi da komi, su bautata mai shi kada, su yadda da shi, su yadda da duk wani lamari na kaddara da Allah ya kaddara san daga Allah ne. Mutum yana ciwo, ya san daga Allah ne. Mutum ya samu lafiya, san daga Allah ne. Arziki daga Allah ne, rashi daga Allah ne. Duk wani abin da mutum ke nema a cikin rayuwa nan, in baka samu ba, ba wani ba ne, kai imani kamar Allah ne. Wanga shi ake ce ma imani na gaskiya, bautan Allah na gaskiya.
Amma kaka zama kana mai bautan Allah, kana sallah biyar, kina sallah biyar, amma idan abu ya dame ki akwai inda za ki je a duba miki. Tafiyan ga rana kaza bai dace ba, kaki tafiya ranar Talata, kaki tafiya ranar Laruba, ka yi wanki ranar Laruba, daren kaza ba a tafiya, ba a duka waɗannan abubuwan musulunci ya ture shi. Yadda da Allah. Allah ya sa mu gane. Saboda shi wanga shine hakkin da ke ya ce, amma kuma ka san hakkin Allah akan bayinsa. Yace Allahu wa rasuluhu wa a'lam, Allah da manzon sa sani. Yace hakkin Allah akan bayinsa, Allah yu'azzibu man la yushriku bihi shay'an. Shi ma kada ya azabar da wanda bai yi shirka da shi ba. Shi yasa farkon abin da Allah ke so da bauya ko bawa ko bayinsa shine a kadaita shi. Kadaita shi. Sauran laifuffukan da kike yi, dai akwai bautan Allah tsakaninki da Allah, bauta na kwaran ma ya takaita miki laifuffukanki. Shi yasa ya gaya mana cikin Alkur'ani ce inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yace kaga lalle Allah baya yafe maudu wanda yayi shirka yayi tarayya da shi. Amma bayan shi duk wani laifin da mutum yayi sai ya komo zai nemi tuba ko bai tuba ba, Allah in ya ga dama ya ce sai ya yafe mai, amma banda shirka. Shi yasa iyaye mata mu kiyaye shirka. Shirka so da yawa mata ke yi, shiga boka so da yawa mata ke yi. Allah ya sa mu gane, mu mata me muke so, me kike so ya kai aljanna? Allah ce in dai baki hada shi da komai ba, ba mamaki kin mutu kin yadda da ciwonki da lafiyanki da samunki da rashinki da zaman gida wurinki, kika yadda da Allah, sai Allah kin mutu ya baki aljanna in ya ga dama, ko da akwai laifuffuka. Shi sa Allah ya taimaka mana baki baki ɗaya. Farkon hakkin Allah akan bayinsa kenan. Na biyu ya ce wa bil walidaini ihsana. Yace bayan na biyu hakkin waɗanda ke kanmu shine iyayenka guda biyu ka kyautata musu. Allah wai a kyautata ma iyaye biyu. Shi yasa Allah da ya fidda kanshi kullum Allah ana mai bauta, amma iyaye sai a yi a kyautata musu. Kuma duk wanda ya ma Allah bauta bai kyautata ma iyaye ba, to ba ruwan Allah da kyautan shi da bautan shi. Shi yasa aka ce hadisi yana ce muna ridallah fi ridal walidain, sukhtallah fi sukhtal walidain. Yaddan Allah yana da cikin yaddan iyaye, haka hushin Allah yana da cikin hushin iyaye. Duk wanda ke son ya wanye duniya salama salama, to kyautata ma iyayen shi, ko da arna ne, ko da ba su sallah, ko da masu botan turu ne, akwai hakkin su iya daidai da zaka ba su cewa domin su suka haife ka suka kawo ka duniya. Saboda shi Allah bai yi wasa da iyaye. Kulli yaumi idan Allah ya yi magana batun shi bautan Allah ayoyi, sai ya kawo haƙƙi shi ya kawo na iyaye kuma. Isa bayan Allah sai iyaye. Kamar da ya gaya mana cikin suratul Isra ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini ihsana. Kun gani ko bayan mutum ya bautata ma Allah, bai kara Allah da komi ba, Allah ce to iyayenka biyu ka kyautata musu. Mu kyautata ma iyayenmu, ‘ya'yanmu su kyautata mana. In kika kyautata ma iyayenki, Allah ya kyautata miki. In kika yi bari iyayenki suka yi hushi da ke, kuma Allah ya yi hushi da ke. Saboda shi mu kiyaye haƙƙin iyaye ko da arna ne, ballantana kuma ga su musulmai muna nan tare da su. A lokacin da uwa ta yi fama ta reni yaro, to ta rene ki, kika girma, kika kai wani munzili, yanzu ke kina kamar kin fi ƙarfin iyayenki. In sun yi magana ma ba za a ɗauki maganar iyaye ya zama komi ba.
Wasu su daka ma iyayensu sawa, wasu sawa suke, wasu ‘ya'yan sawa suke ma iyayensu. In ba kin fari kina son magana, kina son magana, iya ki ta ragewa. In manki kike gaya ma irin wannan magana, Allah ya ce wala takul lahuma uffin, kada ka ce ma ummanki o. Allah ya hana. Wala tanharuma, kaka daka musu sawa, ummanka ko babanka da ke rayuwa duniya. Allah ya hana ka yi musu, ki yi musu, ya ake kiran shi, ki yi musu, ki daka musu sawa ko kuma ki yi musu wani abin da zai bata musu rai. To ina ya'yan yau da suke zagin iyayensu? Ina ya'yan yau da suke daka ma iyayensu sawa? Ina ya'yan yau da ba su darajar iyayensu ba? Watakila don saboda ke ke sawowa kina bata tana ci, saboda shi kin yi laifi bai kamata ta faɗi ba, saboda shi bai kamata ta yi maganar ki ba, ke kika zama babba cikin gidan, abin da ke kika faɗi shi ke aiki. Ummanki ta zama bola gaban kowa, gaban abuyoyi, gaban su wane ne, bata zama komi ba. Wallahi duk waɗanda suke da irin wannan abin nan, suke da irin waɗannan hali su daina. A komo zuwa ga Allah, a yi ma iyaye biyayya idan ana son aljanna. Don ko kin yi sallah goshinki ya fude baki yi ma iyayenki biyayya ba, to wallahi sai kin dandana koɗanki. Haka kai ma ko yaya za ka yi ma iyayenka biyayya, za ka yi ma Allah bauta, ba ka yi ma iyayenka biyu da suka kawo ka duniya biyayya ba, sai ka dandana koɗanka. She dai abin da Allah ya ce, wa in jahadaka ala an tushrika bihi shay'an ma laysa laka bihi ilman fala tutihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Allah ce inda Allah ya ce kada bawa ya bi umman shi ko kada yaro ya bi umman shi ne ko baban shi ne, idan suka jawo ka suka yake ka, ka yi ma Allah shirka, wannan da baka da ilimin shi, Allah ce wannan fala tutihuma, kada ka bi su, kada ki bi ta. Ayi rashin haihuwan kin ga akwai wani malami, ki zo in kai ki, wannan ki ce umma ba zan je ba, wannan shirka Allah bai so. Auren kin ga da bai sayawa, mijinki da bai duban kin ga, da kin yadda kika zo in kai ki wurin malam kaza, wallahi yanzu ga zai shawo hankalin mijinki, wannan ki ce ba za ki mata biyayya kan wannan ba. Don la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, ba za ki bi wanda Allah ya halitta ki saba ma wanda ya halitta ba. Wannan an baki dama, an baki dama, wannan kina da zabi ki ce mata ba za ki je ba in dai ki bi ta ki saba ma Allah. Amma Allah ce wasahibu ma, ku zauna da su a cikin duniya da nagarta, maganan kirki, kwanciyar hankali. In kin ciki ba ta ta ci, in kin sa kin tufatar da kanki ki tuwa, domin haka ita kuma ta yi wahala da ke tun kina yariya har kika girma. Haka ta yi fama da ke, ke kuma ki yi fama da ita. Ki yi fama da ita a lokacin da kika ganta ta girma, amma ba ki bi ta ki saba ma Allah ba. Ko yaran yanzu ba ku jin magana kaza kaza, in dai wurin shirka ma Allah ne, wannan Allah ba zai kama ki. Amma bayan wani ba inda Allah ce ki kauce mata, ba ta ci ba ta sha, yi mata magana, kankantar da muryanki gaban ummanki, kankantar da muryanki gaban ummanki. Bayan maganar Allah, bayan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi maganar iyaye. Amma za ka samu yariya, za ka samu mutum, za ka same shi iyaye za su yi magana ya ce shi bai ji ba. To iyayenka in sun yi magana baka ji ba, nawa za ka ji? Iyayenka baka mai da su kowa ba, wa za ka mai da shi wani abu? Don sai ka girmama ma ummanka cikin gida tukuna za ka fita ka girmama umman wani daga waje. Wanga hakki ne na iyaye. Mu duba irin wahalar da iyaye suka yi da mu.